Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna So Ne Silar Faruwan Hakan, kashi na 20. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta wallafa, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake fatan alkhairi a koda yaushe. Wani kallo ta bi shi da shi ta taba baki tare da cewa akan me za ka tsare ni da tambayoyi malam, me ruwanka dan na fita ka, kai asuwa da za ka tsare ni kana min tambayoyi ka aje ni ne ko kuwa a ƙarƙashin ka nake? Kaga malam, dan ina zaman gidanka kar ka manta fa a yanzu ba ƙarƙashin ka nake ba, ba ka da wani iko ko matsayi yanzu da za ka hana ni fita, zan je duk inda na ga dama, kuma da kake tambayar ina za ni, zan je gidan kwartan nawa ne kamar yadda kuka ci kai da matarka. Kaga yanzu sai na zage na yi abin da na ga dama tunda ba nauyin kowa a kaina. Tana gama faɗar haka ta shige motar ta ta mata ki ta fice a gidan, dan dama gidan da madanni ake buɗe shi. Tsaye tamkar ruwa ya cinye shi sosai ya ji wani iri, ya ma za a yi ya bar Aisha ta sa ta fita ba tare da ya san inda za ta ba. Da sauri ya shige motarsa shi ma bai bi ta kan masu tsaron lafiyarsa ba ko direba ba. Bin bayan Aisha yake a hankali take tuƙin a hankali kwanci. Ta madubin mota ta gana bin ta duba motar ta yi ta ga ba kowa ba ne face Ansar. Murmushin gefen baki ta yi ta juya akalar motar. Dare da restaurant ɗin Hajiya ta yi manyan masu kuɗi ke gun suna cin abinci. Ba dan tana jin yunwa ba tana haka ne don ta ga iya gudun ruwan Ansar. Gudun ruwansa kawai take so ta gani fakin ta shi ma a hankali ya fakin. Ta ɗauki ‘yan mintuna kafin ta fito tana fitowa tare ta nufi restaurant ɗin. Ansar fa da ke cikin mota ransa ya gama ɓaci cikin ransa ya ce wani shirme yarinyar nan take yi ne. Ya za ta shiga restaurant alhalin maza masu yawa suna zuwa? Ya sa restaurant ɗin farin sani mai restaurant ɗin ƙawar mom ɗinsa ce. Kashe motar ya shi ma ya fito ya bi bayanta. Tunda ta shigo idanun mutane ke kanta ita kanta bata ji daɗin hakan ba. Amma don ta ƙuntata ma Ansar ya sa ta zo nan. Tana zama wani saurayi gaye kyakkyawa da tun da ya shigo ya kafe idanunsa a kanta ya ji ta mishi. Ganin idanun mutane a kanta kar wani ya masa shigar sauri ya sa ya hanzarin zuwa wajenta. Aiko ya ɓata rai da yawa daga ya hakan ya ɓata ran da yawa daga cikinsu. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ranki shi daɗe. Fuska ta yi kamar ba za ta amsa mishi ba amma ganin Ansar ya shigo ya sa ta amsa mishi. Cikin murmushin dole ta ce tare da kai. Daɗi saurayin ya ji tare da fara mata magana ganin sa haka Ansar ya ji wani irin bakin ciki na ingizo shi. Kamanninsa suka canja idanunsa suka sauya kala. Yanayinsa ya canja jijiyoyin kansa har tashi suke tsabar ɓacin rai da kishi gadan-gadan ya nufo wajensu. Bai tsaya wani ɓata lokaci ba ya ɗauke wannan saurayin da mari kowa sai da ya juyo yana nuna saurayin. Yayi da yatsa ya ce kai ɗan gidan uban waye? Waye ubanka wa ya ɗaure maka gindi da zaka tare matata kana mata magana a cikin jahilai kai jahilin ina ne? Jin Ansar ya ambaci matarsa kowa ya sha jinin jikinsa shi kwa sauran ya tsorata dan ya san waye Ansar ya ce sorry sir don Allah ka yi haƙuri ban san matar aure ba ce da saurayin nan ya bar wajen a take. Ansar hannun A'i ya ja ya ce ke sai waje ya yi da ita. Ya danna ta cikin mota da sauri ta ƙwace hannunta ita ma ranta ɓace ta ce kai wani irin mutum ne ina ruwanka da rayuwata ina jin yanzu babu aurenka a kaina ka shafa min lafiya don Allah na yi rayuwata. Ji kake ya ɗauke ta da wani wawan mari ransa matuƙar ɓace ya nuna ta da yatsa ya ce ni Ansar na fi ƙarfin wulaƙanci ga duk wata ɗiya mace, mace ma kuma irin kimar asali wacce ba ta da gata. Ki sani ina haka ne ba wai don ina son ki ba, sai dai ina son ki ma ki ɗanɗani baƙin cikin da na ɗanɗana.
Zina da aurenki. Ki faɗa min ban kai namijin da zai biya miki buƙatar ki ba ne, ni ba namiji ba ne da za ki nemi wani, ko ya fi ni ne a wajenki. Yanda yake magana yana hargowa ya ja hankalin mutane da ke wajen, aka ɗan fara musu taro. Sam ransa ya ɓaci ya manta inda suke bayan baƙaƙen maganganun da yake banka ma Aisha da gori da tozarci ba abin da yake mata. Aisha kuwa ganin taron da aka musu ya sa hankalinta ya tashi tunda take bata taɓa ganin irin wannan cin mutunci da wulaƙanci irin na yau da Ansar yake mata ba a bainar jama'a gaban dubunnan mutane. Kuka ne mai ƙarfi ya kubce mata, don haka da gudu ta shige motarta ta kunna a matsiyacin gudu ta tuƙa motar ta bar wajen. Shi ma ganin yana mata magana ta bar wajen ransa ya ɓaci. Ya tada motar shi ma ya bi ta. Gudu ne suke har na fita hankali bisa titi kamar masu gudun tsere. Aisha Allah kaɗai ya kai ta gidan San Baby, shi ma Ansar tana shiga da hancin motar ta. Bayan mai gadi ya buɗe shi ma ya shiga. Buɗewa ta za ta fita shi ma ya buɗe tasa motar. Ko rufe ta bai yi ba, ya zo ya finciko ta juyowa ta yi tana kuka da yatsa ya nuna ta yi ci. Ba taɓa min wulaƙanci ba, don haka ba za a fara a kanki ba. Ni na fi ƙarfin duk wata 'yar iska, 'yar matsiyata, 'yar talakawa da za ta nemi ta raina min hankali. Na fi ƙarfinki daga ke har duk wanda suka tsaya miki. In ban da ma ni mai zan yi da mazinaciya irinki, wadda bata san darajar aure ba. A yau ina bakin cikin fara son ki a rayuwa, ai shi dama talaka duk yanda kake kyautata mishi, wata rana sai ya nuna maka halinsa na akuyanci. Duk yanda ka ɗauke shi, ka kai sa inuwa wata rana sai ya kai ka rana. In ban da ma ƙaddara, mai zai kai ni gare ki ga mata nan kala-kala sai wadda na zaɓa. Ki je ni kam kin fice min. Ki je ki so duk wanda za ki so ki yi karuwancinki yadda kika ga dama. Ni ma ki bar ni na zauna da matata sha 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 kawai. Yana gama faɗar haka ya bar wajen ya shige motarsa ya tada ya bar gidan gaba ɗaya. Aisha ta durƙushe a wajen ta aza hannu bisa kai take ce da wani irin mugun kuka mai ban tausayi. Bayan kwana 3 Alhaji Usman Mai Dala aka ci nasarar farkawar shi, amma abin mamaki yana farkawa ya fara kiran sunan Yaya Kulu. Yaya Kulu yake ta kira yana cewa kina ina ne? Su kam sama-sama suke jiyo kukan mutum, don haka kusan a tare suka fito gabansu sai da ya faɗi. Ganin Aisha a durƙushe tana kuka kamar ranta zai fita. Kama ta suka yi suka rungume ta suna tattaɓa ta alamun rarrashi, janta suka yi suka shige da ita falo. Ruwan sanyi suka bata ta sha tana ajiyar zuciya. Nan suka so jin ba a su yi bata ɓoye masa ba ta faɗa masu. Zaki Baby ta fara magana ta ce a gaskiya duk da laifin shi ya fi naki, ke ma kina da laifi. Kin san cewa har yanzu in ba gama idda kika yi ba, ba ki da ‘yancin kula wani haramun ne. Kuma ko baya ga haka ke da yake zargi dama me ya kai ki kula wasu mazan duk da kin yi ne don ki ɓata ran shi. Kin ga kenan kin ba shi damar da zai yarda da abin da yake zargin ki da kin yi kenan. Kuka ne ya ƙara kubce ma Aisha don wulaƙancin da Ansar ya mata a yau. Ba ta tunanin akwai ranar da za ta yafe mishi. San Baby dama ta fi saurin ɗaukan zafi ta ce, tun farko ban so wannan zaman ba nata na gidan shi. Saboda namiji idan mace ta fi nuna masa so ya fi mata wulaƙanci da ya ga dama tunda bata san ta zage ba ta kwaci ‘yancinta. Wallahi tun farko Ansar da dan ya san bai wani sha wahala a wajen aurenta ba, bai kuma sha wahalar shawo kanta ba ya ganta arha ai dole ya haka. Amma da a ce an gara shi wallahi ba zai bari ko da wasa ta kubce mishi ba. Ko dama tun farko abin da ka same shi a banza ko ya ɓace ba ka jin zafin ɓatan shi tunda ba sai ka saye shi ba kai ka siye shi da kuɗinka ba. Amma da a ce kai ka siye shi kuma kafin ka same shi ka sha wahalar neman shi, za ka samu adani ne ka adana shi ba za ka taɓa sakinsa ba saboda kar ya ɓace maka. Tabbas ni.
Maimuna, na gaskata maganar San Baby, domin duk namijin da zai ta karkare ya zuba miki rashin mutunci son ran shi ba tare da mace ta ɗau mataki ba, wallahi bai san darajarta ba. Sannan ita ma bata san ciwon kanta ba, dan da ta sani za ta nuna mishi kuskuren shi wanda gobe ko ya tashi ya tuno sai gaban shi ya faɗi. Amma namiji ya zauna ya shuka miki rashin mutunci, wata har da zagin iyayenta, wai kuma daga an yi 'yan awanni in ya sako ki zauna kina washe musu baki kina dariya, ina zai san ciwon ki, bare ya san darajar ki, tunda ke baki san ciwon kanki ba, bare ki san darajar kanki. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. To wallahi bari ku ji, ko ku yarda ko kar ku yarda, ni a yau kun ga wannan zuwan da Aisha ta yi ba za ta koma ba, kuma yanzu zan je na ɗauko kayanta. Tashi ta yi ta zariki ta fita daga falon, rai a ɓace ta hau motar ta ta bar gidan. Sun san ko sun tsayar da ita ma ba za ta tsaya ba, don sun san halinta, in ta asala ba mai iya shawo kanta. Ita kanta Aisha gidan nasa dama ya fice mata a rai, kuma hakan da San Baby ta yi ta ji daɗi, don ko ba komai ta san yau tana da gata. Hakuri suka yi ta bata, ita kuwa San Baby na zuwa security ba sana ta shiga ba don sun santa. Sannan ogansu ya ce in sun zo a dinga barin su shigowa. Shiga ta yi za ta wuce ɗakin Aisha, maganar da ta ji sama-sama ita ce ta ji tana son sanin me ake faɗa. A hankali har ta isa falon Anisa, suna zaune suna fira ita da Safiya. Labulan ta ɗan buɗe yanda ba za a ganta ba. Abin da suke faɗa ne ya matuƙar ɓata mamaki. Waya ta ɗauko ta fara ɗaukan su bidiyo. Safiya tana cewa, "Ni wallahi na so ma a ce yaron nan ya kusanci kishiyarki. Kin ga da sai mu ɗauki bidiyon shaida mai ƙarfi, tunda kin ga ba a hankalinta take ba. Mun ba ta maganin barci da komai za a yi da ita ba za ta taɓa sani ba. Amma kika ce kar a yakan, yanzu gashi nan duk da ya ga hotunan ya sake ta, amma ke da kanki kin ce yana wasuwasi. Wallahi da mun bari an ɓata mata rayuwa da shi kenan, kin ga jefar da ita zai a waje, amma kin ga gashi nan yau ko gobe sai ki ji ya maida ta." Cikin harguwa Nisa ta ce, "Wallahi bai isa ba yanda nasa ya sake ta nan da makircin da na haɗa mata. To ko da boka da malam sai na sa ya mata kurar gari, don ba zai yi a ci aikin da muka sha wuyarsa ba ya tafi a banza. A ce duk wannan tukun da muka haɗa mata ya tashi a banza." Safiya ta dafa ta tana murmushin mugunta ta ce, "Kar ki damu, ai ko wannan bai yi ba ina da wani malami sai mu je wajensa, kin ga shi kenan sai mu ƙara sa masa tsanarta yanda shi da kansa zai ƙara mata saki biyu, kin ga uku kenan." Shewa suka yi suka tafa. Anisa ta ce, "Madalla da ƙawa ta gari, ba dan ke ba da ban san halin da zan shiga ba, ba dan ke ba da san ban kawo tunanin na ƙulla ma kishiyata makircin zina ba, wallahi kishi uma ce." Murmushi San Baby ta yi na gefen baki lokacin da ta gama bidiyon tsaftai saving ɗin bidiyon ta aji. Wani sanyi ya ziyarci zuciyarta ta ce, "Alhamdulillah." Hankali kwance ta tattare duk wasu kaya na Aisha akwati manya ta zube. Ta zube kuɗi kusan miliyan 2 wanda mallakin Aisha ne bayan wanda ke gare ta account. Fita ta yi ta sa su a boot ta tafi. Kiran Khalid ta yi ta tambaye shi yana ina, ya ce ga shi na ofis ɗin Ansar. Ta ce ga ta nan zuwa. Alhaji Usman kam tun da ya farka yake faman kiran Kulu, sai da aka masa allurar bacci. Ya yi awa 2 yana bacci yana tashi. Take duk wani tunaninsa da rayuwar da ya yi da tun ƙuruciya da yanzu ta fara dawo mishi. Sai da kuma ya dawo mishi ya yi salati yana hawaye. Doktor da ya shigo da shi da doktor ɗin Alhaji Usman Maidala wanda tun yana saurayi yake duba shi, wanda sanadin fitowarsa daga gidansa ne asidan ya same su. Nan suka shigo don tunda aka kawo shi, doktor ɗin da aka kawo shi asibitin ya duba wayar Alhaji don ya kira 'yan uwansa ya shaida musu shi ne ya ga lambar doktor ɗin. An rubuta yaya a jiki, sai ya kira ya sanar da shi. A ruɗe ya zo asibitin. Zuwa ya dafa shi ya ce, "Usman, ka tashi sannu." Kallonsa yana hawaye ya ce, "Doktor, a yau dai na tuna asali na, sai dai ba da tabbacin ko suna raye.
Mu biyu mahaifanmu suka haifa har suka mutu. Yayata Kulo ita ta ɗauke ni tana hidima da ni a lokacin tana budurwa, ni kuma ina secondary school. A lokacin shekarun iyayenmu biyu da rasuwa. Yaya Kulu ita ta ɗauki nauyina, tana so na sosai, ita ke 'yar sana'arta. Mu samu abin rufe asiri da kuma abin da za ta biya min makaranta. Wata rana na tafi makaranta, shine a hanyar ta ta dawowa gida a wani lungu wasu masu bakar mota wanda nake tunanin masu garkuwa da mutane ne suka ganni suka fito. Suna tambaya ta wani gida, shine na juya ina tunani suka shaka min wani abu. Tun a lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba, suka sani a mota suka je gudu da ni har suka fita da ni daga Nijar. Gaba ɗaya ina tashi na ga muna tafiya a wani daji. Na kwala wani ihu, na kama mai tuƙin na shako shi ta baya. Ina ihu su bar ni su sake ni. Shakar da wannan direban ya ji ya sa ya saki sitiyarin motar. Nan muka yi asidin, murfin motar ya buɗe, ni na faɗo kamar an jefar da ni. Su kuma suka faɗa wani rami, wuta ta kama. Ni kuma ban faɗa a ramin ba, na gangara bisa kwalta na bugu da wani dutse. A nan ne waɗannan bayan Allah Larabawa suka same ni. Ina ta ita da mijinta ne suka kawo ni asibiti. Kaji yadda labarin ya auku. Al'amarin San Baby kuwa ba ta tsaya a ko'ina ba sai ofis ɗin Ansar. An bar ta ta shiga, tana zuwa da sallama ta shiga. Ansar ne kwance, idanunsa sun yi jawo da alamun ma ko kayi. Ga Khalid kusa da shi. Tari ne ya ƙara turnike Ansar wanda tun da ya dawo daga wajen Aisha yake tayinsa. Tari ne duk tare da jini da ya fito daga bakin shi. Da sauri Khalid ya riƙe shi. Sai da ya gama ya amshi tishu ɗin ya zuba yadda ya zuba jini. Ya yara kwandon shara. San Baby ta zo da shirin masa rashin kunya ta rama ma Aisha. Sai da ta tsorata ganin shi aka hankali tashe ta jefa ma Khalid tambaya me ya same shi. Sauke nan nauyi ajiyar zuciya ya ce saboda ‘yar uwarki ce ya shiga wannan halin. Zama ta ɗan nesa da su ta kalle su ɗaya bayan ɗaya. Sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce Khalid. Dago da kai ya kalle ta domin tunda take da shi bata taɓa kama sunan shi ba. Sai da ta nisa sannan ta ce gaskiya bana jin zan iya auren ka. Nan gaban Khalid ya ba da wani irin ƙara, a take ya shiga tashin hankali shi kansa Ansar da ke cikin ciwo. Sai da ya dago ya kalle ta, girgiza kai ta yi ta ce domin an ce idan abota ta yi kamari hali ma yakan iya zama ɗaya. Hausawa sun ce abokin ɓarawo ɓarawo ne, kamar yadda abokinka kake kallon wannan marainiyar Allah. Yana cin zalunta, yana hukunta ta, don kawai ita ce farkon fara furta masa kalmar su. Duk yanayin da suke ciki a yau so ne silar faruwan hakan. Da ba don so ba da na tabbata a yanzu tana rayuwarta ta jin daɗi, ba don so ba babu ɗa namijin da ya isa ya furta mata baƙar kalma. Amma yau abokinka da kake yake kiranta da karuwa, alhalin shi ne mutum na farko da ya fara yaga mata rigar mutuncinta. Ansar, ina za ka kai alhakin marainiyar Allah, ina za ka kai hakinta? Ko wani ya ce maka Aisha za ta kula ɗa namiji da aurenta, kai mai ƙaryatawa ne, ko da kuwa ka ganta ita da wani za ka iya cewa asiri aka yi mata, amma da hankalinta ba za ta yi haka ba. Kar ka manta ni da ‘yan uwana saboda saɓon Allah muke, babu yanda ba mu yi da ita akan ta shiga ba, amma kullum kalmar ta guda shine mu ma mu da muke yi Allah ya shirye mu. Ko da firar maza muke za ka ga ta rabe tana kuka tana jin takaicin abin da muke, amma har yau ka ga abu ba tare da bincike ba ka yanke hukunci. Shi dai Ansar bai ce komai ba, bai cin zuba mata ido da ya yi, yana nadamar mugayen kalaman da ya furta ma Aisha. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.